A hadisi, ma min shay'in kuntu lam arahu illa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Yanzu Allah ya za a iya fassara nan gurin? An fassara shi, ya zaka gane shi? An ka gane shi, ya zaka kamo abin ka iya suranta shi? Ya ce dai a sallan nan raka'a biyu kafin na idar, duk abin da Allah ya halitta sai da ya kawo min shi gabana, na gane ilimin da yake cikin zatinsa. Duk abin da fa Allah ya halitta fa, ɗan adam ɗai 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 ɗai, adadin yawan bil'adaman da Allah zai halitta, kowanne sai da izo gaban annabi aka tsaye da shi: wannan wane kenan, ɗan gidan wane da zai shekara kaza, da ya rayu a kaza, ya rayu a guri kaza, ya mutu a guri kaza, iyi kaza, iyi kaza, iyi kaza. A kau da shi, a shigo da wani, sai da aka yi tun daga na farko har zuwa na ƙarshe. A shiga jinsin mala'iku, a shiga jinsin, a raka'a biyu kuma fa ƙarewa ma sai ce da ita hattal jannatu wan naru, har aljanna na san labarin cikin aljanna da adadin yawan 'yan aljannan dukkaninsu, na san labarin wuta da adadin yawan 'yan wutar dukkaninsu. Shugaban malam ba wasa ba. Sai an kaga an zo an kafa irin wannan, ko za ku yi maulidi, to ku sanya za ku yi maulidin, domin sha'anin shugaba ne, lamarin manzan Allah ne. Kama fahimci ina ma aka sa gaba tukunna. Wanda dai ya faɗi wannan kuma ya cika mata da cewa mafi girman al'amari shine duk wanda ya shiga kabari, idan ya shiga, manzo Allah ya ce farkon abin da zai gamu da shi, ce za a yi da shi: ma ilmuka bi hadha rajul? Kai malam tashi, ina tashi ya ce ka san wannan? Ka buɗe ido kaga shugaba malam a gabanka. Manzo Allah ya ce muminin ƙwarai abin da zai ce Muhammadur Rasulullah, ce ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wattaba'na. Ka je ka sayi Bukhari, yana can. Manzo Allah ya ce sai mala'ikun nan sai su girmama mutum, ya su ce nam salihan, ya to ranka ya daɗe, a huta lafiya, ka ci jarrabawa. Billahi lazi, duk hanyar da za ta sa ka iya faɗan wannan hanyar ka bita. Duk abin da zai sa ka iya amsa wannan tambayar ta sakan biyu, billahi lazi ka kai wasa da shi. Abin duk da zai sa ka kasa cewa komai a kansa, ka rabu da shi. Ni dai shawarar da zan bayar kenan.